Na'am. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. What is going on, guys? Is it Ahmed from Cyber Expert Hausa? Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da safiya. Ina kowa da kowa a Happy New Year. Barka da zuwa shekaran 2025. A yau insha Allah 1 ga watan January 2025 muke yin wannan stream na wato ainihin Try Hack Me, inda za mu gabatar da wani machine da ake kira da wato ainihin The Sticker Shop. So kai tsayen kaje platform din tryhackme.com/dashboard, kana cikin dashboard ɗinka za ka ga machine ɗin, but in case maybe za ka yi wannan machine ɗin a nan gaba, ta iya yiwa ba ta nan wajen. So abinda za ka yi shine za ka iya zuwa wato ainihin ka danna akan profile ɗinka, ka danna akan rooms, then sai ka yi searching ɗin wannan machine ɗin. Ok, in hakan ma bai yi ba, still za ka iya zuwa ƙarƙashin learn, sannan ka yi searching akan, ka zo wato ainihin search, ka yi searching akan room ɗin da kake nema. Ok, so in this video, ko in ce in this stream, insha Allah we are going to be focusing on wannan machine ɗin mai suna wato ainihin The Sticker Shop. So har yanzu ba mu samu mun kai ga fara video game da Advent of Cyber na 2024 ba, wanda hakan ya faru ne saboda waɗansu dalilai ba, amma insha Allah muna nan za mu yi recording tun daga day 1 har zuwa day 24, har zuwa 25 ɗin ma in Allah yadda. So baya ga haka, za mu danna akan The Sticker Shop. So wannan kai tsaye zai kai mu cikin machine ɗin. So already na riga da na yi machine ɗin, amma kuma just for me to demonstrate to you guys, sai na yi reverting ɗinta, ma'ana na yi resetting ɗinta ta yadda zai yi kamar ban amsa ta ba. So wannan shine machine ɗin. Zan yi full screen domin mu gani komai da komai, and zan yi zooming kaɗan sai mu karanta abin da machine ɗin. So duka duka wannan machine ɗin bata wuce kwana 33 ba, kamar yadda muka gani ranar da aka kirkire ta. Mutanen da suke ciki mutum 12,625. So haka zalika, like in muka duba scoreboard, ga duka waɗanda suka amsa wannan. So ni kaina na amsa kamar yadda na faɗa muku, sai dai kuma na riga da na yi reverting ɗinta. So na mu kuma kan chat. So machine ɗin shine The Sticker Shop is finally online. Sticker shop bai ma'ana shop mun san shago ne, sticker kuma zai iya kasancewa wallpaper, zai iya kasancewa emoji, zai iya kasancewa wani ɗan hoto wanda yake nuni game da wani abu, wani object haka. So suka ce, "Your local sticker shop has finally developed its own web page. You do not have too much experience regarding web development, so they decided to develop and host everything on the same computer that they use for browsing the internet and looking at customers' feedback. Smart move. Can you read the flag at HTTP machine IP at port 8080 sannan slash flag.text?" So abin da wannan yake nufi shine kamfaninmu na wato ainihin sticker, bai ma'ana shagonmu na sticker, na sayar da sticker, sun kai ga wato ainihin kirkiran web page ɗinsu, sun kirkira website nasu, sai dai kuma ba su da bi ma'ana skills, ba su da experience, ba su da masaniya game da yadda ake hada website ko kuma ake ɗora website ko a hosting website a waɗansu hosting providers ko kuma waɗansu a sai domain da sauransu. Duk ba su da wannan ilimin, ba kuma su da wannan wato ainihin experience ɗin. So abin da suka yi shine sai suka yanke hukunci cewa why not mu kirkira site ɗin, sannan mu ɗora komai da komai na cikin wannan site ɗin a cikin kwamfutan da muke amfani da ita, wadda muke shiga intanet, domin mu dinga wato ainihin sauraron abubuwan da mutane su ce game da wannan website ɗin namu. So ban sani ba ko kun fahimci me wannan point ɗin yake nufi. Shine kamar ni ne yanzu sai in kirkira wato ainihin web page. Bayan na kirkira web page, sai na ɗora web page ɗin nan, hosta shi a cikin kwamfuta na locally. So in dai akwai internet, akwai wutar lantarki a wannan kwamfutar nawa, kowa da kowa zai iya visiting wannan site ɗin, maybe through, I know how to do things, using DNS stuff and something something like that. Okay, So like sai aka ce mana, shin za mu iya karanta flag ɗin da yake kan wannan machine ɗin da suka buɗe shagon su na wato ainihin wannan address ɗin shine HTTP? So kafin nan ma bari mu danna kan start machine saboda su ba mu IP address ɗin da za mu yi wato ainihin attacking wannan, ko za mu samu flag ɗin wannan room ɗin. So amsan ƙwaya ɗaya ne suka tambaye, "What is the content of the flag.txt?" So IP ɗinmu is going to show in a bit, and kafin nan let me quickly open up a terminal. Ina da terminal a gefe, amma zan buɗe wata terminal wadda nake ɗan son yin aiki da ita these days, so just bear with me. It's going to be a full screen terminal. So saboda haka a duk wani abu da zamu yi shi a nan. So cd into YouTube thm. So a nan za mu ƙirƙiri directory mai suna, a ranar zoom in saboda ku dinga gani da kyau. Za mu ƙirƙira directory mai suna sticker shop, sticker_shop, cd into sticker shop. So za mu ƙirƙira wato ainihin readme.file ko kuma just note ɗinmu inda za mu keeping note. So zan buɗe shi using Sublime Text, sai in kira shi da sticker wato ainihin shop.md haka, and then enter. Wannan kai tsaye zai buɗe, excuse me, zai buɗe min shi a cikin Sublime Text editor. Alright, so forgive me. Alright, so yeah, wannan zai kasance the wato ainihin sticker shop sunan room ɗin. Bayan nan zan rubuta sunana kamar yadda na saba. So amma kuma kada ku manta ina da format notes, ina da notes wanda na shayi ko in ce nake yawan yi. Na ce note template. Ok, wannan shine note ɗin. So amma wannan note ɗin is for Hack the Box and offensive security. Saboda haka bari na copy ɗin shi. Xclip ɗin nan command ne wanda na ƙirƙira wanda yake kwafan man abin da yake like kamar na yi cutting kenan. So zan yi paste a nan. So wannan shine note ina. Ok, so amma a cikin wannan ba komai da komai za mu yi ba, kamar ba mu buƙatan host name, ba mu buƙatan users and credentials, I guess. What? So iya abin da muke buƙata waɗannan OS web technology, then kuma a bit description about the machine. So description ɗin can za mu ɗauko, which is very very important. Za mu sa description. Sai mu paste ɗin shi haka a cikin note ɗinmu. So IP ɗin ya bayyana kamar yadda muke gani a nan. So I'm just going to copy that, paste it in here, Control V, and kafin mu scanning kenan. So therefore already shi ma ya bayyana a nan. So now, like, the first thing we're supposed to do, since mun ga cewa port 80 is open, port 8080, forgive me, za mu iya zuwa kai tsaye mu buɗe shi a browser, mu yi ƙoƙarin accessing wannan flag.txt. Maybe the room is that simple. So amma kafin na yi haka, I need to, zan cire duk wani abubuwan da na san ba mu buƙata. Ok, bari mu cire wannan mu rage shi. So foothold, I don't think we need all of this. Privilege escalation, duka ba mu bukatan wannan, right? So maybe we only need this, we don't need flag.txt. Sai dai mu ce task. I guess muna bukatan task. Shine suka ce, "What is the content of the flag.txt file?" Okay. All right, what is the content of the flag.txt file? So za mu sa shi a nan, ni providing space na answering. So quickly za mu scanning IP address din, amma kafin na haka, ko kuma a yayin da nake yin haka, sai mu kuma wato ainihin Buɗe wannan IP ɗin a browser. So za mu ce nmap, I guess, yeah, nmap tag sc tag sv tag tag open tag vv, sai mu paste IP address ɗin. Forgive me, Control Shift V. What? Ita wannan terminal ɗin, like, I don't ɗauko IP ɗin, Control V, Control Shift V shine zai mana pasting, I guess. What else do we need? We don't need anything, so za mu just danna enter. So wannan a gurguje zai mana scanning ɗin wannan machine ɗin sharp sharp, and da duka alamu yana ce mana two ports are open, amma kuma yana ce mana zero host up. Mai ma'ana za mu trying using tag capital PN, pay request kenan. Mai ma'ana ya mana treating duka waɗansu port da suke a buɗe da mana da su ta ƙarfi ta yaji. That is why we are using this. So most of the time in kai scanning IP address and yana sa maka host zero host up, mai ma'ana ba wani host da yake up. You can try using this. Maybe yana bypassing ɗin wato ainihin, is it ping scan ake kiran shi, ina tunani. So that is that. So kafin wannan ya buɗe, a gurguje zan koma cikin note ina mu kwafo wancan link ɗin da suka ce mana, ko kuma bari mu koma cikin browser ɗin tunda akwai shi. Suka ce, "Can we read?" Shin za mu iya karanta wannan file ɗin, flag.txt? An yi copy in buɗe sabon tab, mu yi paste ɗin shi a nan, sai mu danna enter. Maybe the room is that simple, very very simple, although I'm just saying. All right, Nmap yana na yana yi, and let's see. Okay, this is taking longer than expected, amma kafin shi ya buɗe, let's try and open that, amma mu cire flag.txt, mu buɗe iya tsoron web page ɗin, mu danna enter mu gani what will that return. So 45% na Nmap wanda yake running. All right, I don't know what is taking this time. Why is it taking time to load? Just a static web page. So yanzu abin da muke ƙoƙarin yi shine network enumeration. Idan maybe mun ga ports nawa ne a buɗe, mun san 8080 a buɗe yake, then we can draft the result a cikin nan. Then where possible, we're going to do some web enumeration also. Muna da files and directories, fuzzing kenan. Za mu yi fuzzing maga files ne, akwai waɗansu files da waɗansu directories. Then we take a look at some takeaway concepts, abubuwan da ni na koya personally a cikin wannan room ɗin. Oh my God, what? Kun san me yake faruwa? Forgive me for that. I guess ban fara open VPN file ina ba ne. Oh my God, that's the stupid things I've ever done. What? Start THMVPN. Forgive me, forgive me. Start THMVPN. So na manta ban fara wannan ba, shi yasa scan din ma ba zai yi ba. Kun gani, scan din bai dawo mana da komai because ban fara open VPN file ɗina ba. So that is the stupid things da na yi a yau ɗin nan gaskiya. Gaba ɗaya na manta. So yanzu kawai zan danna up arrow key ne, I guess, sai mu danna enter, wanda kai tsaye zai fara mana scanning, right? Haka zalika na koma browser, just refreshing zan yi tunda na yi connecting da open VPN file ina yanzu is going to show. So ban lura da haka ba a nan sama.
Ga ya sa access to machine. Shi ma page nan ne refresh, za ku ga cewa ina online. So forgive me for that. Okay, also 10 10 214.44. Ina ƙoƙarin yin pinging ɗin machine ɗin ne to see whether it is up. Alright, the machine is up, as you can see at the end terminal ɗina. Yana yi pinging ɗin machine ɗin, tana dawo mana da ICMP echo request, which is telling us that the machine is up. On a refresh. Yeah, 38 into the scan. Aha, so ɗaya yayi. Okay, so wanda yake kai mu flag.txt ce mana 401 unauthorized, bi ma'ana ba mu da authorize, ba mu authorizing ba kafin mu iya shiga, bi ma'ana ba mu authenticating ba, ba mu da username, ba mu da password, ba mu da ikon ganin wannan file ɗin mai suna flag.txt. And idan ka cire flag.txt ɗin ka je kawai just normal IP ɗin a cikin port 8080, yana dawo maka da wannan static web page ɗin. So I guess I can, let me close this one up. So muna da cat sticker, muna da cat sticker, bi ma'ana sticker na mage 1 and 2. So ga price muna gani $2.99, $3.99, but nothing is clickable, ba wani abu da zamu iya. Suka ce, "We only sell stickers at our physical store. Please feel free to stop by." Muna sai da stikoki ne kawai, like sai ka zo face to face a shagon mu, ba wai a online ɗin ba. Anan kawai kamar muna tallata muku ne ku gansu. So in kana buƙata za ka zo shagon mu. So just feel free to stop by. And muna da home and feedback button. Home na san zai kawo da mu nan ne, and we can also right click and view page source domin mu ga HTML content ɗin. What have I done? Have I, okay, just now zuwa Control U. Let me close this. Control U zai baka page source, original page source, which is this, and muna ganin CSS ne. Let's see, maybe akwai wani important abu a ciki. Submit feedback, wannan link ne. It means maybe wannan feedback ɗin da muke gani, idan mun danna shi, wannan kenan zai kai mu wani path ko directory mai suna submit feedback. Wannan kuma inda hoton yake ne, static images, cat sticker guda biyu ga su muna gani, sai note ɗin da yake ƙasa. Amma baya ga haka there is nothing. In muka je submit feedback ɗin nan, maybe there is something in there. So shi ma ga CSS nashi and nothing. Muna da just submit feedback, submit feedback, amma wannan da duka alamu form ne, right? Sannan muna da wani button wanda yake submit. It means like muna da placeholder customer feedback. So just kamar entry box ne wanda yake bamu dama mu shigar da wani abu. So let's quickly visit that. Za mu danna kan feedback, mu duba mu ga Nmap ya gama. Well, Nmap ya gama, amma da dukkan alamu babu wani abu. So bari amfani da roscan tag a akan IP ɗinmu, shine 10.10.214.44. Then I can pipe that into nmap scsv, I think, right? Just I'm gonna enter. So kai tsaye roscan I think RustScan supposed to be that very fast. 10 10 2 1 4 4 4. Na rasa me yasa baya ma ya scanning, amma let's try pinging the IP, which is 10 10 2 1 4 4 4. What is happening? Machine is up and running. Okay, ping yana yi yanzu. So me yasa RustScan baya yi? Do we have to wait? Right? All right, so two ports. So maybe this one might work. I'm specifying tag T4 time kenan. Mu ƙara masa sauri. So bayan haka za mu koma feedback ɗin, submit feedback, wanda kai tsaye idan kuna kallo a za ku ga cewa ya buɗo mu wani web page ne wanda yake cewa "Submit our feedback." So in this scenario, I guess we can try a lot of things. Za mu iya gwada abubuwa daban-daban since muna da N3 customer feedback. That's what it's called. So abu na farko da zan fara a nan shine, let's try maybe "Who am I?" Submit that feedback. Thanks for your feedback. It will be evaluated shortly by our staff. Nothing. Na ce "Please subscribe." Submit. Ba wani abu da yake faruwa, kuma wannan ɗinmu baya canzawa. Like, can we try fuzzing this web? Oh, to yanzu Nmap ya gano mana two port ɗin da suke a buɗe. So in this case, let me just grab my other terminal. So abin da zan yi a nan shine zan yi amfani da GoBuster ko kuma zan yi amfani da Ferox Buster. Mu ci tag u a cikin wannan link din, sannan mu ce tag tag no recursion ko oh za mu sa thread ɗin ya kasance 100 kawai, ba sai mu yi no recursion ɗin ba. Let's see.
Change compromise CTF. Yeah, let's use this one. Could not connect to target port 8080. Why is that? So ban san me yake hana target ɗin mu responding on time. So abin da wannan Feroxbuster yake mana, yana ƙoƙarin mana brute forcing ne directories da kuma files a cikin web page ɗin can. Maybe akwai other slash kaza ko slash kaza da sauransu. Send a request for URL this. So Nmap ya gama, and what if we can use no recursion, I guess. All right, here we go. No recursion, gashi nan yana mana scan and ya gano submit feedback ɗin nan, gashi muna gani, da kuma wannan hotunan static images, right? Then port 80, nothing. So bari mu bashi ya dan gama scan kafin nan a Nmap ɗin ya dawo yana ce mana Linux. So let me just copy this. Okay. Sannan za mu rubuta shi a cikin note ɗinmu, kada ku manta, a ƙarƙashin network enumeration, control V. So amma zan cire abubuwa da yawa a nan. So a nan mun gano cewa operating system ɗin is Linux, so we can just remove all of this. I think wannan ma duk cire shi zamu, what 80 ɗin nan. Okay, to a can sama wajen description ɗinmu, OS mun san cewa is a Linux box, although Ubuntu take nuna mana, right? Ubuntu Linux. Okay, then a port 80 mun sa ido, two ports are open, port 222 wanda shine SSH, yana running version Open SSH 8.2 PUI. Okay, sannan haka zalika muka yi scrolling za ga cewa muna da port 8080 wanda shine service din shine HTTP proxy, and version din wannan service din is Waxyog 3.0.1. Python web server ne take running mai suna Waxyog. Wannan mun sha mu yi shi a baya, ga wanda suke bibiya na game da offensive security da TryHackMe da Hack the Box, mun san wannan web server din na Python web server ne. Okay, so that is the only useful things da muke da su. Like bari mu kwafi wannan can sama wajen web technology, a nan ne za mu saka shi, right? That is a bit detailed about the web server na Waxyog. So haka zalika za mu iya ƙoƙari mu yi wato ainihin telnet akan IP ɗin 10.10.214.44, then port 22. An yi ƙoƙari mu yi grabbing ɗin banner ɗin SSH ɗin nan, assuming ba mu san wani box ba ne yake running, bi ma'ana ba mu san wani irin operating system ba ne, Linux, Ubuntu ko wani abu ko wani abu. Okay, so OpenSSH akan Ubuntu yake running and we can't do anything here, nothing, right? To na makale. Alright, so haka zalika we can try that of port 8080. Maybe zai iya dawo mana da Python Waxyog ɗin nan. I'm not sure about that.
So that is how we get to know the wato ainihin operating system running on the box. So bayan nan, let's quickly check on our GoBuster scan. Me da mana da shi? Just muna da 404 not found kaɗan. So these are some of the useful abubuwa da ya faɗi mana shi. Zamu danna like C rm ferox clear cd into sticker shop. Oh, ban yi saving note. Muka control S and then muka ls again. Now it appears. So coming to web enumeration, files and directories, I guess I'm pasting one now. Just the most important one shine send feedback, sai waɗancan hotuna, which I don't find useful. Then waɗannan 404 ne, like they don't mean anything. And then the actual home page na wannan website ɗin, which is running about 8080. So now since mun samu hakan, I guess it's now high time bari na matsar da wannan nan, then we continue from where we stop. Wannan bai dawo mana da wani abu ba. Alright, so since we don't have anything, like, can we do some manual testing? Maybe mu buɗe Burp Suite mu fara intercepting me yake faruwa a nan wajen. ID, nothing is happening. How about me trying SQL injection? Maybe hash. Uh-uh. Bari amfani da backtick, then hash or 1 equal 1. Shi ma bai yi ba. Okay, so ina da directory mai suna bug bounty project, bug bounty payloads XSS cat, or let me do less. I can payload. So I can try all of these XSS payload, image source on error, image source, no, image source error, right? Come on, one, I can try this one. Maybe you can try this image source q, shine wajen image, and then on error I'm gonna prompting it. Maybe if there is any cross-site scripting. And also we can craft or ask ChatGPT. Ina da ChatGPT at ɗayan page ina. Let me just quickly open that. And ya muna generating ɗin payload wanda zai iya ƙoƙari ya catting ɗin content ɗin da yake wato ainihin wani page. So just give me some time. Okay. Alright, here comes the script. Bari na sa shi a Sublime domin mana bayani akan shi sosai. So wannan img tag ne, bi ma'ana image tag ne wanda like yana expecting hoto ne a nan wajen x ɗin nan. So let me just zoom in a bit. Yana expecting hoto, then idan ba hoton nan ya yi prompting error, bai ma'ana a error ɗin da zai dawo mana da shi, ya yi ƙoƙari ya fetching, ya samo mana a cikin local host ɗin web server ɗin kenan, inda website ɗin yake running a port 8080. Ya yi ƙoƙari ya samo mana wannan flag.txt file ɗin nan.
Ok, so kun ga ba mu sa remote IP ba, amma mun sa local IP, wanda yana nufin local host a nan. So since we are going to inject this a cikin entry ɗin nan, zai yi ƙoƙari ya karanta mana wannan file ɗin, tunda like a wannan IP ɗin, in muka executing command, it's just like we saying localhost ɗin wannan IP ɗin, right? Then response ɗin da zai dawo da shi, ya yi grabbing iya text ɗin response ɗin nan, maybe ya samo flag ɗin ko bai samo ba. Bayan ya yi haka, sai ƙara fetching mana, wato ainihin ya yi ƙoƙari ya tura mana, ya samo mana wannan IP address ina ne, like my tun 0. Bayan na yi running OpenVPN file ɗin nan, abin da yake da mana shi, let me grepping ɗin tun 0, wanda shine wannan, right? 1094729 ko su a port 8080, a yayin da ni kuma na yi spawning ɗin wato ainihin web server ɗin. So I don't know da kun fahimci abin da wannan abin yake. So bari ɗan ƙara muku bayani a gurguje. Mun san cewa like wannan tag ɗin image, like abin da yake yi, bari dinga kwafan shi line by line. Wannan iya abin da zai shine like tag ne mai zaman kanshi, amma yana da closing, wani zubin yana da ƙarshe. Like in na rubuta wannan a cikin HTML code, abin da wannan code ɗin yake nufi shine like ya muna loading wani hoto a x ɗin nan. Maybe x ɗin zai iya kasancewa image dot, wato ainihin image.png, a inda HTML file ɗin mai yake. So kun ga wannan hoton zai bayyana kenan. So amma since mun ce x or small letter x ne, like web page ɗin ko HTML code ɗin bai san me x ba, so therefore zai prompting error ne. So sai muka ce kuma a cikin error ɗin da zai dawo, okay, a cikin error ɗin da zai dawo, ya yi ƙoƙari ya fetching. Idan ya ba da error, idan ba wannan hoton x, error ɗin da zai dawo, ya yi ƙoƙari ya fetching. Fetch kuma shine ya samo mana, ya karɓo mana abin da yake local host 127.0.0.1 a port 8080. Mun san cewa wannan local host ne. Bayan ya karɓo mana a port 8080, kada ku manta a wato ainihin a wannan ɗin yana running ne a port 8080. Wannan IP ɗin a cikin machine ɗin, bi ma'ana nan cikin machine ɗin ne. Ta in ba ku manta ba, sun hosta website ɗinsu a cikin kwamfutan da suke amfani da ita. So like kamar ni ne a cikin machine ɗina, zan iya amfani da local host, right? Yanzu da misali zan ce in yi spawning ɗin web server, sai in ce up. Should we do that practically so that you guys will see? Maybe Q to quit. Na ce up, wannan yana mun spawning ɗin Python 3 ne. Sai in je browser in ce local host a port 8000. Yawwa, so kun gani payload.text a nan wajen da na ce up, na yi run ɗin Python web server. Wannan please alias ne, wannan ba full command ɗin ba ne. Full command ɗin shine Python 3 dash da wannan muku shi in full Python 3 tag m, mu ce http.server a port 8000. To wannan shine zai maka wannan abin da ne. So shine yanzu muka zo local host, aga zan iya in na ga dama rubuta IP ɗina a wajen, even ce IPA. Ba wannan za mu ɗauko ba, let's say za mu ɗauko wannan. Ok, zan yi pasting ɗin shi, sai in sa port 8000, then we can HTTP ɗin shi, HTTP haka, hit enter with that. So still shi ma kun ga like yana buɗe mana payload.text. Abinda yasa yake sa mana payload.text, in ba ku manta ba, shine wannan web server ɗin da muka yi spawning ɗinta a nan directory ɗin na payload XSS, a nan muke da wato ainihin payload.txt. Gashi nan kuna gani, shi yasa gashi muna shi. So in kai amfani da IP ɗin, lahiya lau ne. In kuma kai amfani da localhost, shi ma duka lafiya lau ne. In kai amfani da kuma 127.0.127.0.0.1, shi ma I think lahiya lau ne. Amma wannan yawanci bai cika yi ba sometimes, but most of the case yana yi. Mun ga shi ma gashi ne ya buɗe mana. So duka they mean the same thing, the ainihin original IP address ɗin da kuma localhost na Turanci kenan da kuma 127.0.0.1, duka suna yin abu ɗaya ne respectively. Okay, alright, heading back to our explanation. So idan ba hoton nan, ya yi ƙoƙari ya samo mana a cikin wannan machine ɗin port 80, ya yi ƙoƙari ya karanta mana flag da text. Bayan ya yi haka, sai muka ce then, bayan wannan shine shin response ɗin da zai dawo bayan ya samo da wannan flag ɗin, in akwai kenan, response ɗin da zai dawo ya yi mana cropping ɗin iya text ɗin, mai ma'ana content ɗin. Zai iya dawo da hoto, zai iya dawo da waɗansu HTML code, a iya text ɗin kawai muke so. Okay, so bayan nan sai muka ƙara cewa then again. Wannan is just a syntax na JavaScript. Okay, attribute ne na JavaScript wanda ake amfani da shi just to one liner, just to make sure. Akwai other alternative way da za ka iya rubuta waɗannan abubuwan. So bayan nan muka ce then ya ƙara mana fetching ɗin IP address ɗina a port 8080. Wannan port ɗin zai iya kasancewa kowane irin port ne, ya danganta a port ɗin da na yi amfani da Python web server na kunna. Misali, kamar nan da na yi amfani da uh-oh. Kamar nan da na yi amfani da port 8080, zan iya sa port 8000, port 444, whatever the case might be. Okay, so I guess that is what we can. I no, I can't close that. So let me take this one away. So abin da za mu yi kenan. So let's say python 3 tag m http.server akan port, let's say bari sa 444 misali. Okay, maybe this might work. So wannan web server din is on, up and running. Inda za mu je IP address din mu akan, aha, na ma manta, za ka yi amfani da 0.0.0 then IP, zai buɗe maka abin da suke cikin directory inda kai running wannan command. Very, very awesome, right? Okay, so zai je ainihin IP address ɗinmu. Wannan local IP na ne na OpenVPN ɗin da TryHackMe suka ban a port. Yanzu tunda mun sa 444, za mu mai da shi ya kuma 444, right? Sai muka amfani da column C. Then wannan C ɗin abin da yake shine just like a command, okay, is equal to plus R, response ɗin da muka ɗauko iya text ɗin nan. Bi ma'ana idan ya dawo da error, ya tura mana error ɗin zuwa local machine ɗin mu a port 444 tare da wannan error ɗin, whatever the error is, which is the response. Ko haka zalika, bayan ya yi haka sai muka ce catch, right? Catch e equals to fetch, ya tura mana ainihin zuwa 444 again. So abinda wannan layuka biyun suke, ɗaya yana tura da error, ɗaya kuma yana tura da in ya samu da original content. So idan ya samo mana flag ɗin, lallai flag ɗin ne, ya tura mana ita local host ɗinmu, wanda shine wannan IP ɗin a port 4444. Idan kuma maybe ya samo abin amma kuma ba abin da muke tsammani ba ne, bi ma'ana ba flag da text ɗin ba ne, a haka zalika abin da wannan zai shine kawai ya tura mana da error message ɗin, wanda shine abin da wannan line yake. Wannan shine mai dawo da error ɗin, wannan kuma shine mai dawo da ainihin original content ɗin wannan file flag.txt ɗin da muke da shi. So now abin da za mu canza a nan shine 444 444. Copy this, Control C, mu saka shi a cikin nan, Control V. Amma kafin na danna enter, zan sake cross checking, sannan zan koma cikin terminal. 444, ka tabbatar da kayi running a cikin terminal ɗinka. Then we can I guess we can send this, a buɗe shi side by side. So yanzu abin da kawai zan danna submit, sai mu sa ido mu ga zai shigo da wani abu nan. Ya tafi, ya ce, "Thank you for your feedback," and here we go. Aina muna samun request, get request, gashi nan yana towa kuma, and this is it, voila, get request with our c me ake kira wannan argument. Then we have the flag thm blah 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 blah. Then wannan abu biyu muke turawa, ko biyu yake dawo da shi a lokaci ɗaya. Ɗaya is the error, ko da a ce an samar da error, ɗaya kuma is ainihin original content. Okay, so wanne ne yake dawo mana da exact abu? Shine wannan, shine yake dawo mana da ainihin flag ɗin. Wannan kuma wanda yake catching, web server ɗinmu take catching ɗin error ɗin, right? Za ga muna type error fail to fetch, baya fetching, which is this. So that is that, guys. We have the flag a nan. So mun karanta file ɗin a ciki. Bari ɗan mana summary ɗin machine ɗin a cikin wannan web page ɗin. Sun ce mana dama flag ɗin yana nan inda muke. Shin za mu iya karanta shi in mun isa? To we try other things, SQL injection duka bai yi ba. We try command injection, bai yi ba. Then we now go down into the rabbit hole na XXS, bi ma'ana cross-site scripting, and we try, I think, some simple prompt command using the on error image source tag. Shi ma bai damu da komai ba. Amma using this wato ainihin sophisticated payload wannan ɗinan da ChatGPT ya bamu, gashi nan kuna gani ya dawo mana da wannan wato ainihin tambayan. So just abin da na tambaye ChatGPT shine ce mai ne generate an image tag with an on error attribute that fetches the content of a file from localhost port 80 flag.text and send it to my server. Aka isa to my local server, or you can say remote server, whatever the case might be, just to your server at one IP address ɗin. So ChatGPT zai iya dawo maka da full code haka kamar yadda ya dawo da shi, ya dawo mun da wannan ne. So this invalid.image in zai iya kasancewa ko menene, shine muka saka error ɗinmu, wanci x ɗinmu. Idan kuma bai dawo da wani abu, in bai samar da, in ya samar da error ɗin, a wannan error ɗin sai ya ƙoƙari ya muna a fetching ɗin flag.text, then ya muna responding da response da text. So duka wannan na yi grabbing ɗin su ne, na rarrage su ne, na mai da wannan r, wannan ma ya koma r, right? Then data equals to wannan data ɗin shine muka yi reference, ya koma e, I guess ko? Yes, no, sorry, yeah, kamar shine ya koma e, right? Yes. To data ɗin shine gashi nan. So let's try this one muga shin wannan shi ma zai aiki, amma za mu gwada canza port ɗin. Okay, since wannan yana run port 8000, let me copy that. So bari mu dakatar da wannan and za mu ce port 8080. Is it port 8080 na ce ko 8000? Port 8000 haka. Control L, hit enter on that. Then amu koma cikin nan sai mu pasting abin da ChatGPT ya dawo mana da shi. So just that, right? Then we submit. Alright, bari mu ga shi wannan payload din zai yi. Aha, so wannan yana ce mana message unsupported method post. Gashi nan ba code din. So something is missing inside that code.
So I only try and modify the code ta yadda muka mai da shi one line haka. On error muka ce fetch that, then okay, oh, wannan ma akwai dot. Okay, so that is what we did here. So daga nan wajen data din, I think shine nan plus r. So we don't need all of this, ba mu bukatan shi, right? And I think ba mu bukatan wannan bracket din. So ya mana fetching din this about 8000 with forward slash column C muka ce equals to, right? Then sai muka ce plus r a gaba request ɗinmu, muka kulle bracket, bracket ɗaya da wannan na data ɗin, right? Then sai muka yi catching, right? That is just what we did ina tunani. Then change the port to 8000. Then one data is going to be R, right? So that is just it. Abinda kawai muka yi kenan ina tunani. Yeah, so grabbing this, control C, put 8000, paste that and submit that. Then that gives us the flag. Kai tsaye we have the flag. So za mu copy ta and we can submit the flag now. So machine ɗinmu ta kusa expire, mun kusa cin awa ɗaya a ciki. So we can paste the flag a cikin nan and submit that also. Za mu koma cikin note ɗinmu. So wannan duka explanation da na, I hope you guys learn one or two things. Sometimes ba iya abin da kawai za ka gani ko in ce kake gani yake wannan ɗinka ba. Then we can give this to be the payload. Shine abin da muka amfani da shi, and the flag is this, right? So takeaways concept shine always check for uncertain wato ainihin payloads. If there is an entry box, try all sorts of injections. Abin da ya shafi SQL injection, XSS, ya shafi LFI, RFI, ya shafi duka directory traversal. Kun ga duk ba mu gwada su ba ma, right? Waɗannan. So that is my takeaway concept. Kun ce so me nake nufi da SQL injection, directory traversal? Sai mu zo nan wajen ƙarshen feedback, mu sa forward slash, sai mu ce dot dot slash dot dot slash dot dot slash dot dot slash. Then we can say flag.txt. Maybe that will be able to read the content of the flag.txt file, which is unauthorized. So directory traversal is not accepted there. So that is it, guys. We have successfully pwned the sticker shop machine wanda take a TryHackMe a yau, wanda shine 1 ga watan January 2025. Congratulations to us and happy hacking. So I don't know if I still have some time to stream. Let me check that out. Sai mu gwada.
And I hope you find this video useful. So ina tunanin zan tsaya a nan insha Allah, and get ready for the next stream. Maybe next stream is going to be on try, not try hack me, Hack the Box. Akwai machine ɗin da suka yi retire, za mu yi su, ko kuma mu je offensive security. We have tons and tons of machines to work with a can insha Allah. So with that being said, idan ka kasance sabo zuwa channel ɗin mai albarka, muna roƙonka da ku like wannan bidiyon, ku taɓa subscribe button. Ta hanyar haka ne kawai za ku dinga samun notification yayin da muka ɗora bidiyo. Don kuma kuna da tambaya ko kuma wani ƙarin bayani, ko mun yi wani kuskure a cikin wannan bidiyon da za ku iya wato ainihin sanar da mu, za ku iya tuntuɓa mu a cikin comment section ɗin wannan bidiyon, inda muke barin social networking handles mu a ciki. Na'am, da wannan zan ce aqulu qawli hadha, astaghfiru wa lakum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Peace.